Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa channel namu na Lamido Hausa Mathematics Class. So a tutorials da muke yi na surd, muna so jiya mun yi magana akan addition and subtraction of surd. So yau muna so mu yi magana akan multiplication and division of surd. So ɗaya question wannan na multiplication ne, ɗaya kuma na division ne. So bari mu fara da multiplication ɗin. Aka ce root 45 times root 28. So wannan yanzu kamar yadda muka yi na addition, za ka nemo lambobi guda biyu, za ka yi splitting wannan da wannan, wanda idan kai multiplying nasu za su baka 45, kuma za ka iya samun square root ɗin ɗaya daga cikinsu. To kaga za mu yi splitting nasu kenan waɗannan. Yanzu muka fara da wannan, kaga yanzu wannan kamar 9 times 5 shi ne zai ba mu 45, tunda za ka iya samun square root ɗin wannan 9 ɗin, kuma 9 times 5 zai ba mu 45. Shi kuma wannan 28 ɗin za ka iya cewa kamar 14 times 2, tunda yanzu 14 times 2 kaga zai ba mu 28. Sannan ko da ba za ka iya samun square root ɗin ba, za ka iya ka sake splitting ɗin shi wannan particular number ɗin har sai ka samu number guda ɗaya a cikin su wanda za ka iya samun square root ɗinsa. So yanzu wannan 9 ɗin nan za mu iya samun square root ɗinsa, which is 3, sai mu fitar da shi waje tunda ka riga da ka samu square root ɗinsa. Wannan kuma da ba za ka iya samun square root ɗinsa ba, yana nan a cikin root, sai mu bar sa a root 5 times wannan. Yanzu 14 ba za mu iya samun square root ɗinsa ba, sai mu sake raba shi shi ma kashi biyu. Kaga yanzu 7 times 2 zai ba mu 14, 7 times 2, ga kuma wannan 2 ɗin namu, sai mu sake cewa times 2. To kaga yanzu which is equals to 3 root 5 times yanzu wannan root, kaga 7 times, kaga wannan 2 times 2 ɗin zai ba mu 4. Kuma yanzu kaga yanzu za mu iya samun square root ɗin wannan 4 ɗin. Kaga yanzu muka samu square root ɗinsa, 3 root 5 times yanzu square root ɗin wannan zai ba mu 2. Kaga yanzu shi ya fito waje, root wannan 7 ɗin kuma yana nan a cikin root. So yanzu me saura? Wannan root 5, wannan root 7. So abinda muka yi magana akan roots of surd, idan da yanzu addition ne muke yi, root 5 plus root 7, to ba za mu iya haɗe su waje ɗaya ba, mu ce root 5 plus 7. Amma tun da yanzu multiplication muke yi, a multiplication za mu iya haɗe su waje ɗaya, multiply nasu. To yanzu tun da multiplication muke, sai mu multiply ɗin su, mu haɗe su waje ɗaya, tunda a multiplication da division ana iya haɗewa. Kaga yanzu nan zai ba mu 3 times 2, muna da 6. Sannan wannan za mu iya haɗe shi waje ɗaya, ya ba mu 5 times 7, which is 35. Kaga yanzu an samu yana da muna da 6 root 35. Yanzu mun yi multiply waɗannan surd guda biyu kenan, ya ba mu 6 root 35. So wannan kuma division ɗin yana cewa root 24 all over root 50. Shi kuma tunda daga division ma da muke magana, za mu iya haɗe root ɗin namu ya zama waje ɗaya, which is equals to, za mu iya cewa root 24 all over 50. Tunda a division da multiplication ana iya haɗewa, za mu iya kuma waɗannan ɗin mu splitting nasu kashi-kashi, kuma wanda za ka iya. Yanzu bari mu splitting nasu. Yanzu wannan 24 ɗin za mu iya raba shi kashi biyu ko uku, tunda kaga za mu iya cewa 12 times 2 zai ba mu 24. Amma kuma dai still ba za mu iya samu square ɗin wannan ba, sai mun ƙara kasa shi shi ma. Kaga yanzu sai mu ce over wannan root 50, shi ma za mu iya kasa shi kashi biyu, 25 times 2. Kaga shi za mu iya samun square ɗin wannan 25 ɗin. To sai mu ce equals to wannan 12 ɗin, yanzu sai mu ƙara kasa shi kuma biyu. Kaga yanzu 6 times 2 zai ba mu 12, ga kuma wannan 2 ɗin namu times 2 all over wannan kuma za mu iya samun square root ɗinsa, kaga ya ba mu 5. Kaga nan muna da root 2 kenan, which is equals to yanzu wannan 2 times 2 ɗin nan kaga 4 ne, kuma sannan square root of 4 2 ne. Kaga yanzu wannan in ya fito waje, tunda 2 times 2 ne, za mu iya fidda ɗaya waje, kaga 2, wannan kuma ya zama saura root 6. Idan ko ba haka ba, in ka ce 2 times 2 ya baka 4, to square root ɗin 4 ɗin kaga 2 ne, kaga shine zai fito waje. Kaga nan muna da 2 root 6 all over wannan muna da 5 root 2. To yanzu a division wannan, which is equals to 2 all over 5, tunda a division root da root za mu iya haɗe su waje ɗaya ai, za mu iya haɗe su 6 over 2, which is equals to 2 all over 5 root 3. Shine answer mu. So mun gode da kallon bidiyon mu. Idan ku subscribe YouTube channel ɗin mu ba, ku yi at Lamido Hausa Mathematics Class da Facebook page namu. Mun gode.